الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. بايا haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 27 ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 26 ga watan biyu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da babban ni'ima, shine ni'ima na addinin musulunci. Babu shakka ina ƙara maimaitawa, da arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bawa a rayuwa, wallahi in dai ba musulmi ba ne zaka ga yana cikin tawaya, zaka ga yana cikin kunci, yana cikin tashin hankali a rayuwar shi. To amma in Allah ya yi ka musulmi, kamar da babban malami Allamatul Usaimin, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana magana arziki, in mutum na cikin cikin mamashi kwana 40 mani har inda za a aiko mala'ika ya busa rai, ya ce wa yi Umaru bi arba'i kalmat, za a ma mala'ikan umarni ya rubuta kalmomi guda huɗu ko bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'idun. A rubuta arzikin mutum, a rubuta ajalin mutum, a rubuta mutum dan wuta ne ko dan aljanna. Sai ya ce to babban arzikin da Allah zai ma bawa, arzikin da yake kowanne shine arzikin musulunci. Sannan wannan arziki ya biyo baya na rayuwa. Muna fahimta ko? Shi yasa yan uwa, to in Allah ya ma wannan arzikin to ya gama muka komai a rayuwa. Wanda ƙarshen wannan arzikin ne aka umarce ni da in zo in tunatar da kaina da kuma ƴan uwa baki ɗaya dangance da wannan alkhairi wanda yake tunkara mu, shine mi watan Ramadan. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan wata muna masu rai da ƙoshin lahiya, masu kuma miƙa wuya dangance da duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so bayin su yi cikin wannan wata. Kenan a matsayina na ɗan ƙaramin ɗalibi, ba wani sabon karatu ba ne na zo da shi, sai dai tunatarwa ce mu tunatar da junanmu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina, ka tunatar saboda tunatarwa tana amfani ga mai imani. To daman shi wannan watan da zai tunkara mu wata ne na masu imani, Allah ya samu daga cikin su. Kenan insha Allah ta'ala a gulguje abin da nake son yi magana kan shi shine al'amalu lati yanbaghi alal muslim alqiyamu biha fi Ramadan wa ba'da Ramadan, wanda malumai sun yi ta tunatar da mu dangance da abin da ya shahiya ya kamata musulmi ya azumi, hukunce hukuncen azumi da sauransu. To tunatarwar da muke so mu yi shine ai ayyuka wanda ya kamata musulmi ya tsaye da su a cikin watan Ramadan, da kuma bayan watan Ramadan menene ya kamata musulmi ya yi. Muna fahimta ko yan uwa? Wanda kowa ya san azumin watan Ramadan hukuncin shi ya zama na wajibi ga mutum baligi mai hankali mazamni da sauransu dai, wanda abu ne wanda yake sananne. To akwai wani gaba na gaba wanda shine wanda yake mai matuƙar muhimmanci cikin azumi, wanda ana ta tunatarwa kan azumi. To ina kallon wasu daga cikin mu in sun zo kamar ana wucewa da sauri haka kan gabai. Shine ƴan uwa, kahin in shiga cikin maudu'ina, kuma shi ma yana cikin abin da zan magana kan shi. Shine ai annabi ya ce man sama ramadana ko imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumci watan ramadana yana mai imani da Allah subhanahu wataala ko, sannan yana mai kwaɗayin lada wurin Allah subhanahu wataala, Allah ya gafarta mishi laihikan da yayi. Haka ne ko? To wani matsala na gaba shine wanda zaga akwai karamcin kula da shi, shine da abin da annabi ya buɗe da shi, ya ce man sama ramadana imanan, wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, ko ba haka nan ba ne ba? To ai za ku ga muna zamani ne wanda da yawa daga cikinmu suna bibiyar bokaye, suna bibiyar malaman tsubu, haka nan ne, kuma za ka samu su suna azumi, ashe suna yin wahalar banza.
Sharaɗin azumin ka ya zamana karɓaɓɓe shine kana musulmi mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kun ga duk wanda yake musulmi ne, wanda ake ce ma musulmi, amma yana da wasu bokaye da ya aje gida suna mai tsahe-tsahe, ko yake tarda su, ko kuma ya yi tanadin wasu layukan su wanda yake haɗa Allah da wani cikinsu. Wallahi dan yayi azumi ya ɓata ma kanshi lokaci, wannan sallolin ko da shine limamin, wallahi yana ɓata ma kanshi lokaci ne. Dan sharadi menene musulunci? Al-islam huwa istislamu lillah, ko ba haka nan ba ne ba? Ka miƙa rayuwarka, ka miƙa al'amarinka na rayuwa ga Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya. Muna zamani ne wanda yake zaka ga musulmi ne zai zuwa wurin boka ko malamin tsubbu, ya ba da kuɗi don ya salwantar da wani wanda yake musulmi ɗan uwan shi ne, ko dan suna kasuwa iri guda, ko dan suna neman wani abu iri guda. Ko kuma aka zo zaka ga su ne gaba gaba, ya ce kuma su ne masu imani. To wannan gaba ta gaba ta farko ya kamata mu gyara ta. Kenan sharaɗin karɓuwar azumi shine zamana kai musulmi ne mai imani da Allah subhanahu wataala. Manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mana bayanin imani da kuma abin da ake ce ma imani ko? Hadisin Umar Allah ya kara mishi yarda ya ce mi akhbirni anil iman, ya ce al iman huwa an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bi qadri khairihi wa sharrihi ko? Imani shine na farko kai imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah kaga ba shi ba hada Allah da wani, ba shi ba zuwa neman sa'a ko neman kasuwa wurin wani, saboda ya san al'amari ne wanda a hannun Allah yake. Sannan ya yarda da duk wani suna da duk wata siffa da Allah ya ba kanshi. Sannan wannan imani da Allah a ƙarƙashin shi haka akwai tauhidi na uluhiyya ko akwai na rububiyya, akwai na asma'illahi wa sifati. Ka yarda da duk wata halitta da ka gani duniya Allah shine wannan halitta. Sannan ka yarda babu mai iko ci gaba ko ci baya a wannan rayuwar sai wanda ya halitta. Ko da babanka wanda ya halitti, babanka wanda ya hika bai da ikon ci gaba a rayuwarka ko ci baya, ko ba haka nan ba ne ba? To balle wani wanda ko da ya ganka haka ya ganka, dan ya ma wata barazana kawai ta iska ce. Allah ji kan malam Jafar ya ce shi da irin wannan mutanen kwanda tsimma wanda ke cikin shara, watakila akwai kunama ciki bai sani ba. Kwarai da gaske. Mutum ne zai ta ma barazana ya ce ai kaza ai kaza ka ji yanzu ya kai cikin mu ne fa. Ina magana ne wanda sabida mahi yawancin mu mun rabkana daga wannan gaba. Mahi yawancin mu masu imanin cikin mu kuma daga an ce azumi ya taho, shi yanzu musulmi na murna amma shi yana cikin tashi hankali, wani lahiya ce wallahi shinkafa ta yi ƙasa. Ka gani ga ba madara ba kaza ba kaza, balle yanzu kaga ga lamarin na an yi kudeta, me ya haɗa kudeta da arzikinka? Ko ba haka nan ba ne ba? Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa yake al'umma ku yi haƙuri, ko kai jinkirin arziki ya sa ko ya fara neman dukiya ta mi ta hanyar haramun. Wallahi mu mun san arzikin mu, ba wai mun ce ba ma a ƙasa ba, duk inda arzikinka yake da malam Bahaushe ya ce rabon kwaɗo bai hawa sama, in kuma ya hau sai ya haɗo. To kai da kai imani da wannan, me wani zai tada ma hankali? Ko ba haka nan ba ne ba? To ana so wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka jin daɗi in watan azumi ya taho. Duka wannan babban manuha za mu ji da ake son musulmi ya samu cikin azumi shine gafara Allah. Ba cin shinkafa ko cin nama, a duka ba shi ba ne ba, a ka samu gafara Allah. Ba manuha bace cikin azumi a yi ta irin ciye-ciyen da mu muke yi, a ba shi ba ne ba. Ciye-ciyen ma asali ana so ne ga bayin Allah wanda ba su da. Kamar yadda zaka samu shi ma diya daga cikin mawadatan mu Allah kyauta, ke iske tabul mutum an shirya mai tabul in buɗe baki kwano ya hi goma, ko ina zai kai shi. In kuma taimakon babban taimakon da muke kawo masallaci irin sa Abubakar in wannan zamanin su ne za su dafa kunu su kawo masallaci. Irin sa Abubakar in wannan zamanin kenan masu imani. Amma ka je ka diba magabata ya suke ciyarwa cikin azumi, abinci suke mai rai da lahiya su kawo. Ka je ka yi ta cin zabinka sai ka ce to malam ga kunu na wurin, kuma a yi ta gama ma da addu'a saboda an rasa irin wanda za su yi kunun ma irin naka. Kuma da akwai dukiyai, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa za ku ga duk sai mun gama wahalar tara dukiya sai Allah ya ɗoro ma wata cuta a ce sai ayin waje da kai. Ka je can ka kai musu kuɗin, tunda ka ƙi ba danginka, ka ƙi taimakon addininka da kuɗin. Mutum da kuɗi dangin shi suna cikin matsala, mutum da kuɗi addinin shi na cikin matsala, kaga ai babu morewa ga wannan dukiya.
To musulmi ana son daga an ce watan Ramadan ya taho, kai fatan ka samu rahama Allah da yake rabawa cikin wannan wata. Shi wannan arziki ko wallahi duk inda kake, duk inda kake wallahi sai ka ci arzikinka. Kan wani ya ma ba wani bata lokaci, ai an ce ai duka ba shi ba ne ba, ba dai arziki na ba ne ba. Annabi ya ce babu ran da za ta mutuwa wallahi sai ta cinye arzikinta. Ka yi imani da wannan ko? To shikenan, da haka kowa ya ta abubuwan da yake so. Annabi ya ce arzikinku yana bibiya ku kamar yadda ajalinku ke bibiya ku. Ya ce kai arzikinku yana bibiyan ku sama ga yadda ajalinku ke bibiyan ku. To duka wannan gaba mu kuma wai masu imanin kenan, abin da muka ba gaba kenan. In azumi ya zo mu yi ta kawo kayan ciye-ciye, saboda mi mahi yawanci mun mai da ɗiyanmu da matanmu tumakai. Yau kawai abin da muke so, in dai akwai shinkafa gidanka babu matsala, babu ruwanka gidanka ya ana sallah kan lokaci ko ba ai. Azumin nan ya taho, wayya kun shirya tarban watan Ramadan, wani ibadu ya kamata mun kai ka rinka tunatar da matanka da ɗiyanka kan wannan wata. A'a, kai ba shi ba ne ba matsalarka, ko ba haka nan ba ne ba? Da yawa daga cikin mu in dai mun kawo shinkafa da kwai da madara shikenan kawai mu azumi ya zo a yi ta yi lahiya lau. Kuma wanda wannan ba shi ba ne ba manufa, kamar yadda malam ya jawo mana aya, me manufa? Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Babban abin da ka zo yi wannan duniya shine bauta Allah subhanahu wataala. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yan uwa, a gurguje wannan wata yana tare da falaloli masu tarin yawa. Falala wadda take babbar falala ta wannan watan shine wata wanda Allah subhanahu wataala ya sabkar da Alkur'ani a ciki. Shine wata wanda ya yi watanni guda 1000. Shine wata wanda ake liƙe ƙohohin wuta. Shine wata wanda ake buɗe ƙofofin aljanna. Shine wata wanda ake inta rayukan bayi daga wuta zuwa aljanna. Allah ya samu daga ciki. To kaga kai ina ruwanka da wata shinkafa, ko ba haka nan ba ne? Ta kai miliyan guda ma. Da malamin Daudi ya ce ana ta lalaba 'yan kasuwa su rage, ya ce dan Allah ka ku rage, ku kai ta miliyan guda. Kai kuma in Allah ya ce sai ka ci shinkafa, wallahi sai ka ci. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ci ta. Ai duk ba haka aka yi tunanin azumin ba, amma kana ga tun yanzu an fara samun sauƙin wasu abubuwa, ko ka ɗauka daga wani ne, wallahi daga Allah ne. Ku dai ku ƙara mai da al'amarin ku ga Allah. Wallahi in ka mai da al'amarin ka ga Allah, ko kamar yadda Allah ya ce wa kafallahu almu'minuna alqital, ku masu imani faɗa Allah ke tarbe muku. Duk wanda ya kulla faɗa da kai ko, to Allah zai tarbe ma, ba kama san ana yi ba. Amma in ka yi imani da Allah, to mahi yawanci menene Allah subhanahu wataala yake cewa, sai dai kash mahi yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba, suna hada Allah da wani. Mahi yawanci zaka samu cikin masallatan suna bibiyar bokaye, wani ma yana kallon bokan shi ne yake riƙe da arzikin shi. Kuma wannan hali shine halin da al'ummar mu take ciki, musamman manyan-manyan mutane daga cikin mu. Amma har talakawan zaka samu shi ba da kuɗi ba, shi bai shi daɗin duniya ba, kuma ya ƙi bin Allah. Ba asarar ta yi wannan asara. Haba, baka more ma duniya ba, kuma lahiran ma shikenan kai ka zama ɗan kallo. Kamar yadda malumai suna bayani, lahira ta kasu kashi huɗu ne ko? Akwai wanda yake mai kuɗi a duniya kuma mai kuɗi a lahira. Allah ya samu daga cikinsu. Akwai mai kuɗi a duniya maciyaci a lahira. Allah kaka samu daga ciki. Akwai kuma wanda yake maciyaci ne a duniya, talaka a duniya, amma kuma mai arziki ne a lahira. To in ba mu samu wancan ba, Allah ka sanyo mu na wurin. To akwai kuma maciyaci a duniya, maciyaci a lahira. Ana sallame sallah, har mace mace yake a sallame ya hita, ko shika goma bai da. Baya da shika goma cikin aljihu, amma ga wani da fili da san mil cikin aljihun shi, amma ya tsaya na ambata Allah, shi bai da kuma ya kasa tsayawa. Na mala ya ce ko gidan uban wazaya. Nan ne ake roƙo abin, shi ya kasa tsayawa ya roƙa ya hita. Ko ba haka nan ba ne ba? To Allah kaka samu cikin wannan asararru. Kaga mutum shi ba mai kuɗi ba kuma ya ga mai kuɗi ya kasa yarda da Allah ya bashi kuɗin. Hasada. Ko? Duka bala'ika ne wanda wallahi muna fama da su, duk da ba su ba ne ba za mu magana kansu. To ya kamata mu shirya tarban watan ne. Duka mu gyara wannan cututtukan da ke da kwai cikin zuciyoyinmu na baƙin cikin juna, na hasada juna, saboda mi? Dan mu samu alheran da ke da kwai a cikin wannan wata.
Kadiba wannan watan da muke ciki, Sha'aban, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bakin da watan ya rabu tsakiya, Allah yana buɗe wata garaɓasa dan a tarbi wannan watan kawai. Menene garaɓasa? Allah ya ce na yahe ma kowa kawai dan ina son bayina su zo min tsarkakaku cikin wannan watan, duk abin da nake badawa su samu. Yace amma banda mutum biyu, mai shirka da Allah da mai gaba, mai baƙin ciki abin da Allah ya ba wani. Duk yahiyar nan shi banda shi fa. Kai, annabi ya ce in ma ana gaba ta wuce kwana 3, Allah zai ce a dakatar da karɓa ayyukansu har sai sun sasanta junansu. Ai musulmi yan uwan juna ne. To yau kuma wanda suke bakin cikin ci gaban ka su ne musulmi yan uwanka, wataƙila ma wanda suke ci ƙalashin arzikinka. To Allah ya kyauta. Kenan yan uwa sai mu yi shiri. Kaga wata ne wanda ake mi, wata ne wanda ake liƙe ƙofofin wuta, ake liƙe shedannun ma baki ɗaya, kama su ake aimi a ɗarme su a cikin wannan wata. Daga an ce an kama Ramadan, annabi ya ce mai shela zai shela, za a ce mi ya kai mai aikin alheri, to ka ci gaba, ka tsaya, ga lokacin aikin alheri yayi, saboda mi ana lullumkawa. Sai a ce ya kai mai aikin shari, ka takaita, ba lokacin ba ne ba. Wannan wata a cikin shi ne ke da kwai daren da yake kowane dare, shine daren Lailatul Qadari, shine daren da kuma yayi watanni 1000, kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kenan alqur'ani Allah yake bayani sun sabkar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, sai ya ce mi Lailatul Qadr khairum min alf shahr. Lailatul Qadr tahi, in ka samu Lailatul Qadr tahi watanni 1000 kana bauta Allah subhanahu wataala, wata 1000. To ai zan ga ya kai ka tattare duk abin da kake kallon ya kai wani abu, kai watsi da shi dan ka shirya ka samu wannan, dan baka sani ba Ramadan mai zawa da kai za a yi ko ba da kai za a yi ba. Ai akwai diya wanda bare da su aka yi kuma bana babu su ko? To mu ma ai ba mu da garanti in mun gana bana shekara mai zawa da mu za a yi, saboda mi muna ta tahiya, muna ta tahiya. Shi yasa zaka ga daga Ramadan ya kama magabata rayuwarsu tana sauyawa. Wasunsu ma suna ƙaurace ma mutane baki ɗaya, kawai sun koma cikin wurare masallatayya kawai, saboda mi suna son su ribaci wannan wata. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in Ramadan ya kama, kai ba wai mu'amalar shi da sahabbai ba, mala'ika Jibril yana sabkowa suna muraja alqur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ho yanzu wani har Ramadan in ya wuce bai ɗauka alqur'ani, kuma wai watan da aka sabkar da alqur'ani. Wani har Ramadan ya wuce bai sabke alqur'ani. To yanzu ya ma muke yi, da yawan mu Fatiha malam musu iya ba cikin sallah. Wani ya kama sallah in yana tata sai zaka da Allah barta dan kahin ta miƙe diya kakkarya ta kuma ba ta ɗoruwa. Sai an sake wata. To balle ya mi, balle ya sabka alqur'ani. Kenan ana so mu tattare al'amurka mu baki ɗaya, mu shirya don tarban wannan wata ta yin karatun alƙur'ani da kuma yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a a cikin wannan wata. To a gurguje sai mu shiga dangance da abin da za mu magana kan shi saboda lokaci, shine mi ya kamata, menene wasu ayyuka ne ya kamata musulmi ya tsaye da su a cikin watan Ramadan. Na farko shine al-ikhlasun niyya, mutum ya tsarkake niyyar shi. In ciyarwa za kai, ka ciyar dan Allah, kakkai dan neman yarda mutane, kakkai dan a gani, kakkai dan a faɗi. Kamar yadda za ku ga in muka karanta tarihin magabata, su suna ɓoyewa, suna ɓoyewa ma ne, suna ayyuka alheri cikin Ramadan, amma ba su ma san a san su suka yi. Kenan ana son musulmi ya yi ya tsarkake niyya, sannan azumin ya zama na za ka yi ne don Allah. Da duk wata ibada da za ka yi, misali sallah ashamci ake yi, sallar qiyamul laili, ya zama na za ka yi da Allah, kai zama na dan an wa'ancan sun tahi, ni ma bari in tahi, wancan ya tsaya sallah a ce ni ba ni tsayawa sallah, a in dai ma ba da Allah ba za ka yi, kan ma ka bata ma kanka lokaci. Dan Allah bai karɓa ibada sai wanda aka yi dan shi. Duk ibadar da aka yi ba da Allah ba, Allah bai amsa. Kai ba ibadar da aka yi ba ma dan wani Allah, ibadar da aka haɗa Allah da wani ma Allah bai amsa. Allah ya ce ka gaya ma bayina ni na wadatu da duk wanda zai zawa aiki sai ya haɗa ni tare da wani. Sai ka ce za ka tara mutane za ka ciyar da su cikin azumi, Kayi sai ka ce to kuma bari shedan ya ƙara sa ma wani abu kuma dan ai kaga kai ma yanzu an ga kai mai taimako ne. To wannan kawai da kai Allah ya ce ni ban so ka tai kai a ga kai mai yin ne. Wace riba zaka samu? Wanda akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana bayanin ina muku kasheri da karamar shirka. Sahabbai menene karamar shirka? Annabi ya ce kayi aiki dan a gani, kayi aiki ba da Allah ba. Yau wasu mu suna gina masallataya ba da Allah ba, wasu mu suna gina makarantu, wasu mu suna limanci, wasu mu suna koya karatu, wasu mu suna wa'azi, duk ba dan Allah ba. To kuma su ne mutanen da Allah zai fara mai hisabi ranar lahira. Hadisin Abu Huraira yana ba da hadisin yana kuka akai, an ce har faɗuwa ma yake yana suma saboda bala'i. Annabi ya ce mutane guda uku da Allah zai fara mai hisabi ranar lahira, ya ce na daga cikinsa akwai masu kuɗi, akwai malumai, akwai kuma sojawa. Ina ce sojawa, ina nihin wanda suke jihadi don ɗaga kalma Allah subhanahu wataala. Kawai ne ce to malam su hawa nan babu ruwana, ko ba haka nan ba ne ba? Aikin ai ba guda ba ne ba. Na farko ya ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah zai tsayar da mutum wanda Allah ya ba dukiya ranar lahira. Allah ya ce na baka dukiya mi kai? Ya ce Allah na ciyar, na taimaki mutane, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce to dan wa kai? Ya ce Allah na yi dan kai. Allah ya ce ka yi ƙarya, ka yi ne dan a ce kai mai yi ne, dan haka an gayi ka samu sakamakon ka ta yi wuta. Yau daga cikin mu akwai wanda dangin shi ma in zai ma kyauta sai ya zo cikin mutane amshi. Ko ka ga yana zawa ya zama lahiya, wallahi kai haba yanzu ne naje can an ce mun wani na son kaza, wani na son kaza, wani yanzu ya to Alhaji ya ce a din na yi musu ato masha Allah ma ina mine ne miye cikin wannan in ka gai, ko ba haka nan ba ne ba. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sadakar da ta hi kowace sadaka ita ce sadakar da hannun dama ya ba da hannun hagun bai sani ba. Mu kuma yanzu mun kai ciyar ma in za a yi zaka ga sai an tara mutane an yi hoto ko an yi bidiyo ko? To Allah kyauta. To kun ga na farko shine mi mutum yayi ikhlasi tun niyyar shi ya zama na zayi ne dan Allah, sannan kuma yayi imani kuma yayi kwaɗayin lada. Kaka ce mu azumin nan malam yoyin wada ma aika, a'a, ya zamana kana yin azumin ne saboda bauta Allah ne, saboda kuma kana kwaɗayin lada ne wurin Allah subhanahu wata'ala. Ba wai wani ba, a'a, ba wani jarumta ba wani kaza, a'a, manufar yin azumin shine a samu tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaquna, kawai dan a samu tsoron Allah. To abu na farko kenan, kun ga ya zama wajibi ga kowane musulmi ya zama na tun niyya ka ɗarmi niyya mai kyau. Duk wani ibada da za ka yi cikin wannan watan za ka yi ne kawai don Allah, don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu da ake son musulmi ya yawaita yi cikin watan Ramadan shine mi yawan karatun Alƙur'ani. Daga cikin magabata akwai wanda yake ma Ƙur'ani sabka 60 a cikin wata azumi. 60. Mu kuma nan hurin wani ko izuhu guda bai da, kamar yadda muka yi bayani. Mala ya ce kai yanzu malam izuhi 60 baka iya ko ɗaya ba. Ya ce a 60 baka iya ɗaya ba. Ya ce to ƙur'anin ko dai na gidanku ne, ai baka ma gidanku adalci ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To balle sabida wannan ƙur'anin kawai Allah ya halice ka dan ka bauta mai da wannan littafi. Yau muna ma kallon wanda suke makaranta alƙur'ani cikin mu su ne makaskantu cikin mutane. Ba wani lokaci da ake girmama su sai wannan azumin. Ko ba haka nan ba ne ba? Zaka ga ana ta neman ka da Allah wani ka zo ka mu musalla, wani ka zo ka mu, ko ba haka nan ba ne ba? Daga azumin ya wuce shikenan sun raba kaya da kai. Sai in azumi ya zo to watan ku ne, ku masu karatun Qur'ani, ku mutanen Allah ku zo. Ko ba haka nan ba ne? Daga azumin ya wuce shikenan.
Wani koma da ma ba.
Ya kamata mu yawaita karatu alqur'ani. An ce Imamu Malik bakin da watan Ramadan ya shigo yana liƙe sauran majalisan shi ma baki ɗaya na karatuttuka, kawai wata alƙur'ani ne, kamar yadda muka ce manzon Allah da kanshi aikin da suke kenan shi da mala'ika Jibril. In ma baka iya ba to ya zama ka ɗauki alƙur'anin ka zo inda ake karanta alƙur'anin a rinƙa koya maka. Zai iya yi wa rayuwarka ta zo ƙarshe, ko ba haka nan ba ne ba? Musamman wanda ya shekara 40, 50, 60, na mala ya ce ai ko baka san ta ina ake zuwa lahira ba ka kusa zuwa.
Kuma ko ƙasa ake zuwa, ai ka kusa zuwa malam shekara 40. Annabi ya ce daman 60 70 ne ko? To yanzu ka lissafa nawa kai. Shi yasa ita wannan rayuwa kan mu yarda kawai ta bata mana lokaci. Kullun Allah yana mana wala taghurrannakumul hayatud dunya. Kawai ta ruɗe ku, ba diya bace ba wannan duniya, kuma bata taba riƙe ma wani amana ba, balle kai ta riƙe ma. Nan da shekara 100 duk ba mu ba ne ba. Ko? To nan da shekara 100 sai an zo ana kwatancen wani cikin mu, an ma mance san ba a ma san wane ne shi ba. Yanzu wanda suka yi rayuwa kafin shekara 100 nan suna can cikin kabari, daga su sai aikin da suka yi. Wannan damar sun same ta kuma ta wuce. Ko ba haka nan ba ne ba? To mu ma kuma za ta zawa ta wuce. Kashe ɗan ya ma barazana in ka taimaki mutane cikin azumi, kaga Alhaji yanzu ga kaza ga kaza. A'a, arzikin waye bani? Duk wani mai kuɗi ka tambaye shi wai ya aka yi ka samu wannan kuɗin, ya aka yi ka ganka da kuɗi, sai dai kwatance kwatance wallahi. Shi Allah ya tashi ma arziki, ai malam ko kashi ka kasa sai ka ga ya shiga. Shi Allah ya tashi ma bawa arziki sai dai an ga bawa da arzikin. Yana malam Bahaushe ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Ya kai da arzikin ce wallahi shi dai ya tashi kawai ya tsinci kanshi haka. In ba na manta ba cikin masu kuɗaɗen mu ne ake ma wani ko Dangote kowa ake mai tambaya wai an ce 'yan jarida ta ce ya aka yi kuɗi. Da ya rasa amsar da zai bata sai ya ɗauko shaki da bike ce ta rubuta duk abin da take so. Ta yi tsoro ta kasa rubuta, ya ce to dama da na samu kenan na ya aiki da ita.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Eh, shi yasa a tashi a nema, shi arzikin kawai na Allah ne. Ba wani gadon su ba ake. Mutum nawa uban shi yau mahi yawanci wanda suka amsa sunan kuɗi a Maraɗi ba zagi ba nake fa, ba wanda ya san su waye uwayensu. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu kuma su ake gayi ko inda gado ne da sun yi uwayensu. To kun gani shi arzikin ana so da a nema, amma ka yarda mai ba da shi Allah, ba tsahi ba, ba hasada ba in wani ya samu. A
Na'am.
to ƴan uwa ana son mu yawaita karatun Alƙur'ani. Aƙalla ba kai komi cikin wannan watan ba, aƙalla ba kai komi ba ka sauke ko da so guda. In ba ka kasa wannan, to akwai wanda suke su aikin su wannan karatun, ka taimaka musu. Hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za mu zawa yana daga cikin abin da ya kamata mu yi cikin azumi shine ciyarwa. Annabi ya ce in ka ciyar da mutumin da ya azumi za a baka lada azumin shi sukutum, amma ba tare da an rage ta wancan ba. To kai kuma watakila azumin nan naka wazafa kaɗai ta hana ka yi azumin yadda ya kamata. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka leƙa TikTok, ka hito ka shiga Facebook, ka hito ka shiga YouTube. A an gwada ma wancan 'yan mata, wa'ancan sun tsaya suna komedi, ka tsaya ka kalla ka tantsire da dariya. Da azumin ya rage, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan in ka sabka daga wurin aiki ko kuma daga shago ka je gida mata ka ta kunna ma Izzar So ka kalla.
Ƙwarai.
Kaga da azumin ya zama wani iri.
Subhanallah.
A to akwai wanda duk bai da lokacin wannan, shi azumin kawai ya dage da karatun Alkur'ani da ayyuka alheri. To in ka ciyar da shi za a baka lada azumin shi. A kaga yanzu lada azumin shi kai da kanka akwai wanda kai da kanka in dai a nazarce ne ka san lada azumin shi ya ɗara naka. Ko ba haka nan ba ne ba? Saboda shi zaka ga wataƙila ya je an raka gawa da shi, ko ya je ganin ɗan malati, ko ya je ya yi ziyara, ko to duk lada wannan tana cikin azumin shi. Kawai dalilin ciyarwa da kai tashi za a baka lada azumin shi. Wani hadisi ma ya ce kai in ka ciyar da masu azumi mala'iku za su yi ta surha ma salati har sai sun ida cin wannan abincin. Ai kaga sai ka shirya mai kwari ko?
Gaskiya.
A? To ina masu kawo kunu, Allah saka muku da alheri, amma in kuna da halin da ya kunu wallahi ku yi.
Na'am.
Mu ciyar da ƴan uwanmu. Kallo ha, Allah yana son mu da alheri. Yau ka kalla zakka da masu kuɗin ba su son ba da. In ka hida zakka na wani uban wa aka ce ka ba, ka fara ba cikin na kusan ka ma aka ce ka ba, ko ba haka nan ba, kuma Allah ya baka lada. Amma saboda shedan zai ta nuna ma to Alhaji dukiyar nan, wannan malam yana ba labarin wani mai kuɗi da aka yi wa'azi imanin shi ya hau, ya ce malam ku zo zakka za ni hidda. Ya ce suka kawo lissahi. Malam ya ce haya matsuwai sahiya ta waye shi ma ya nemi wani gida na 'yan milika da wata 'yan mota. Eh, saboda ya ga to wannan zakka aka hidda ta ai tana da ƙwari.
Ya ce sai da aka ida da sai aka je aka game, ce gaskiya malam ba zai iya da kuɗin da ba. Zuciya ta bushe. Ya ce gaskiya malam ba zan iya da kuɗin nan ba. An ce Alhaji to ko rabi? Ya ce kai malam kuɗin nan da wahala da tara su. Kaga shi ya yi tunanin da wahala ne. Akwai wani zaka ga tun da aka haika unguwarku yake da shago wannan wurin, tun sahi in ya hito ko minti 30 ko awa guda bai iya ba Allah, kullum yana shagon. Amma kai yanzu har ka taso ka samu arzikin da shi bai samu ba. Kai in neman kuɗin ne yake ba da wannan, ya za a yi ka hishi? Ko ba haka nan ba ne ba? Wani zaka ga tun da ka taso a rayuwa gashi nan wannan sana'a yake, har yanzu ya kasa mallakar gidan kanshi ko mota, amma kai kana tasawa duk sai Allah ya buɗa ma. To in iya nema ne ka kai shi. Shi yasa da yake arzikin na Allah ne, sai ka samu mutum a birni malam duk wata wayewa su ne gaba, amma babu ko dala. Malam ya ce yana turanci har ta hanci, amma sai ka samu wani ko sunan shi bai iya rubuta ba, in aka ma wannan kuɗi kuma zai sayen shi. Da yake Allah ne ke badawa. To kenan uwa, mu dage da karatun alƙur'ani, ɗiyanmu da matanmu mu koya musu alƙur'ani. Na daga cikin alherin da za ka samu. Wani sahabi yana karanta suratul kahfi a cikin gidan shi, kawai sai ya ga doki yana ta zabura a cikin gidan. Ko da hito sai ya ga wai wani kamar wasu gizagizai ne sun kewaye gidan shi kadai. Sahiya na yi sai je ba annabi labari, ya ce ai Qur'an da kake karanta ne rahama ce ke sauka gidanka. Kai ka hito neman kuɗi, ɗiyanka ka tura su makaranta sun iya Qur'ani, matarka ta iya Alƙur'ani, suna ta karanta Alƙur'ani cikin gida, rahama na sauka. Sai dai kaga kawai kuɗi na ta shigowa, kai da kanka baka sanya akai ba. To amma mun bar su daga su sai tele, su kamo Izza so gidan kowa da gidan Badamasi ga gidan gomiyatar, haka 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 haka, duk sun lalace, matan sun lalace, ɗiyan sun lalace, kuma kai ma ka lalace, ka mutu ai ta liƙa ma kashi saboda telan da ka kawo gidanka, ka ƙi sa su su yi aikin alheri da wannan telan. Yau in ka sa tele gidanka, duk abin da aka kalla kana da sakamako wa, in alheri in shari. Ai shi Allah ba a zalimin sarki ba ne ba. In ka kawo tele ka jingina gidanka, daga an sa Qur'ani ko wa'azi ai ta zuba ma lada, kana can wurin. Haka kuma in aka sa wani film ko wani seri, insha Allah zaka samu naka kasu. Ƙwarai da gaske, kaga wanda yake nuna mu yi musu tarbiyya, ko ba haka nan ba ne ba? Yadda zaka ga diya mu ma daga cikin mu zaka ji ana na mala ya ce sabo ya sabko. Lalaci ya kai lalaci, maza sun koma suna kallace kallacen wannan abubuwan. To mu dage cikin wannan wata da karatun Alƙur'ani. Haka ɗiyanmu, ka sa ma ɗiyanka wani shiri na musamman cikin gidanka, ka ce kana son su rinƙa dagewa kullum suna karanta, rahama tana sabka gidanka da nutsuwa. Duk irin tashi hankalin zaka ga Allah ya kawo sauƙi a cikin gidanka, kuma ɗiyanka duk sai sun zama manyan mutane, mutanen kirki insha Allah. Saboda Alƙur'ani ba a taɓa kama shi aka tsiyace ba. Duk wanda kaga ya kama Alƙur'ani ya tsiyace, to wallahi ba daidai ya kama shi ba. Duk wanda ka gani cikin tsiya, kai bai mai da al'amarin shi ga Allah ba ne ba. Ƙwarai da gaske, yau ka diba wanda suka yi kowa kashe kansu su ne turawa ko? Amma ai muna kallon sihimu jin daɗin duniya ko? Amma kai kuma za ka hitawa gidanka. Shi yasa manzo Allah ya mana wani labari mai daɗi, ya ce da mun yi imani irin yadda, da mun yi imani irin yadda ya kamata mu yi imani, ya ce da Allah ya azurta mu kamar yadda ya azurtar da tsuntsu. Kalli tsuntsu, rayuwar shi babu matsala, zero susi, ba ruwan shi. Mata yana da ciki ya shiga matsala ta mi yawa ya kawo cikin, ko ba haka nan ba ne ba? Ba ruwan shi, gidan shi zai kwanci ba abin da za a ci gobe nami. Ai bakin da Allah ya tsaga baya hana mai abincin da zai ci, ko ba haka nan ba ne ba? To duka muna da matsaloli ne a cikin zuciyoyinmu. Yau mutum daga ya aihu ɗa ɗaya ɗa biyu sai ya ce to ya tsaya hutu, saboda baka ga malam samun nan na yanzu sai a hankali. Kowa ya gaya mishi samun shi yana da alaka da aihuwar shi. Duk an tsoratar da matasa an hana su arme, masu mata an hana su su ƙara, saboda mi? Duk amana muna barazana da talauci. Hin mi ka aje wallahi kaza ayi tama, saboda mi? Da an raba mu da Allah, ko ba haka nan ba ne ba? Yau daga ka zo ka ce za a ce nawa gare ka, mi ka aje? Ha? Allah ya kyauta. To haka kuma abu na uku a gurguje muke tahiya saboda lokaci, shine ana san mi muhafazata Allah salawatu wal qiyam. Mu kiyaye sallolin nan guda biyar a cikin watan azumi, sannan kuma da sallolin nafila, irin abin da ya shahi salatu tarawih da tahajjudi da sauran ibadodi baki ɗaya.
Kamar yadda muke bayani karatu wato tarawih, annabi ya gaya mana falalar da ke da ku, ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban shi ma gufir lahu ma taqaddam min zambi. Duk wanda ya tsayuwa a cikin watan Ramadan, annabi ya ce duk wanda yayi sallah kuma tare da limamin sallah asham ko qiyamul layli har aka sallame sallah da shi, Allah ya he mai zunuban shi, za a rubuta mai ya kwannaran ma baki ɗaya yana qiyamul layli. Zaka ga wasu mu sun je sun ɗora lido suna yi, ga wasu nan suna ta sallah, a ce Allah ba mu aljanna, amin. Ina za ka ta za ka same ta?
Na'am.
A ai aljanna ta mai rabo ce, ta mai rabo ce ko to yo musuluncin ma ka bari tunda aljanna ta mai rabo ce, ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
In kana da rabon can sai a yi tiraji a tsamo ka, ko kasuwanni ya ɗauka aljanna nan kamar tiraji ake. Allah ya ce quli imalu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, Allah ya ga aikin ku. Kan wani duk wanda ka jana aljanna ta mai rabo ce, to Allah ya kiyaye da kilshin in yana da rabon. Aiki ake yi, daga an shiga aljanna sai a ce mi jaza'an bima kanu, to kuma ta mai rabo ce za a ce shine sakamakon aikin da kuka yi, ko ba haka nan ba ne ba? Kenan ƴan uwa mu dage da tsayuwar dare a cikin wannan wata. Duk matsalolinka ka tashi ka gaya ma Allah. Sannan wata matsala ta gaba da nake so in ƙara tunatar da ita a wannan ɓangaren shine zaka ga mahi yawanci in mun zo addu'a muna roƙon duniya ne kawai, kaɗan mu ne ke tana lahirarsu. Mutum zaka ga yayi sujada ya kai minti 30, daga ka bincika sai ka ga wai 'yan mota ce yake so kawai.
Allahu akbar.
Ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
A mota ai bata kai a mutu wannan ba, motar me, gidan me, a duk hayaniya ce kawai. In kayi ko ɗaya daga cikin magabata yake cewa mun sha gani duk wanda ya nihi Allah da aikin shi, wallahi sai ya samu duniya, sai ya samu lahira. Ya ce amma ba mu taɓa ganin wanda duniya kawai ya ba gaba ba kuma ya samu lahira, ai ba zai yiwa ba. To in muna addu'o'i ko mu rinƙa tunawa da lahiranmu. In ma addu'a za ka yi ka kasa ita, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, duniyan ma ka roki mai kyau.
Na'am.
Shi yasa mu rinƙa fawwala al'amarin mu ga Allah. In ka tashi roƙo ko ce Allah ka bani abin da yake alkhairi gare ni.
Na'am.
Zai iya yi wa Allah ya baka abin ya zama ma matsala a rayuwa, haka nan ne. To amma saboda kai ka roƙa sai a baka, amma in ka mai da al'amarinka a hannun Allah sai Allah ya zaɓa ma abin da yake alheri gare ka. Ai shi yasa hadisin Jabir ko ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yu'allimna al-istikhara kama yu'allimna sura fil Qur'an. Annabi yana koya masa habbai istikhara kamar yadda yake koya musu alqur'ani.
Na'am.
Duk abin da za su yi annabi ya ce ku nemi zaɓin Allah. Duk abin da za su yi muha mu yanzu saboda rangwanci istiharan ma biyan kuɗi a mu, duk wanda kaji an ce yana istihara boka ne wallahi. Ba wani da ke ma wani istihara. A'a, ka tashi kai ne zaka roƙa Allah, Allah abin nan in alheri ne gare ni Allah ka tabbatar da shi, in ba alheri ba ne Allah ka sa yayi gabas in yamma kuma ka bani wanda ya yi shi, shikenan kawai. Haka nan ne uwa ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi daga yau da zaka ce kai ni rayuwar nan na dawo daga rakiya kowa, Allah kowa ya kasa, kowa maciyaci ne, kai ne kadai mai arziki, Allah ina son ka azurta ni da arzikinka, wallahi sai Allah ya azurta ka. Duk wanda ka gani da nashi kamar fata alheri, ah baka ga wani ya ah to Allah ya bashi shikenan ka huta. Ah kai dai ka ga mutum da kuɗi ka san ya aka ya same shi yadda ya kai ka samu mana.
Shi ya makare.
Koko ai ko bacewa kai ka samu kuɗi kana da rabon ka same su ne.
Na'am.
Na kissa ɗaya daga cikin magabata ana ba da labarin Annabi sallam ya ce ya zo shiga masallaci ne fa sai ya bar ma yaro da raƙumi da igiya ya tsare mishi. Kawai ya shiga masallaci yaron sai ya kwance igiyar ya tafi kasuwa ya saida. Ko da ya zo ina yaro, yaro ya tahiye shi, ko da aka bibiya ya je kasuwa ya saida, nawa ya saida igiya? Sai aka ce misali ya saida igiyar dirhami 2 kamar dala 40 misali. Sai ya ce wallahi ko da ya bashi tsaron raƙumin nan abin da ya sa maran shi in ya hito daga masallaci zai bashi dala 40 nan. Sai annabi ce kaga rishin haƙuri ya sa ya ci arzikin shi ta hanyar haramun. Arzikin shi ne amma ta hanyar haramun ya ci shi. Duk wanda kaga ya sata ya ci, wallahi da ya haƙuri sai ya ci ta hanyar halaka. Dai in ba arzikin ka ba ne sai ka sato ka yadda wani ya tsinta. Ko ba haka nan ba ne, shi da yake raban shi ne ya je ta shagali, Allah bai tambaye shi, kai Allah zai liƙewa ya ta dan karama kashi, ga zunubin sata, ga zunubin kuma kama Allah laifi. Duk wannan da kake ji ana shugaba wani ya yi da tournament kaza, ai rashin imani ne. Ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
Duka bari a yi ta tara kuɗin ka gani, ƙarshe ina ake tahiya da kuɗin.
Kai zaka ga sahabbai tsakankanin su saɓani ke da kai, wai da Allah yayi ka talaka mai bin Allah, da Allah yayi ka ma mai kuɗi mai bin Allah, wanne yahi? Wasu su ce talaka yahi, wasu su ce mai kuɗi yahi. Amma malam, wanne ka zaɓa? Kai, na san malam. Ah,
Allahu akbar.
Malam, in ana ma magana falalar talauci zaka ga to Allah arzikin nan koko dai yaya.
Na'am.
Ya ce ba malam, talaucin wata falala gare shi? Yana da falala, musamman in ka yi imani da Allah. Annabi ya ce aljanna talakawa sun yi yawa, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan ko a hisabi in kai talaka ne, hisabin ka mai dala nawa ce ka kama koko? Amma shi mai kuɗi sai an tambaye shi ta ina ta zo, ta ina ta hita. Sannan suka ce kai ka auna ma cikin annabawan Allah, hatta manzo Allah, Allah ya bashi zaɓi da mai kuɗi da talaka, wanne kake so? Annabi yana ma adda Allah ya kashe shi talaka. Na ƙala rawi lokacin da ahalu suna taso ya ce kaji ɗan iska, wai su koyi za su yi da annabi, inda gaske ne ka roki Allah mai da ka talaka ba tun daga manzo Allah na da Allah ya kashe shi talaka. To Allah ya kyauta. Kenan uwa, ana son mu kula da salloli na farilla da kuma na nafila da irin tasbihi da kaza da kaza. Ya zamana in kana aiki ko kana wani wane ne, ya zamana cikin watan Ramadan akwai wasu awoyi na musamman da ka hida ka ce Allah wannan na baka. Wallahi zaka ci riba wannan awoyin sama ga wa'ancan da kake kama wani abu ga hannunsu. Sai a gulguje abu na gaba shine abin da ya shahi mutum ya riƙe zikiri da istighfari a cikin wannan wata. Babban zikirin da ya kowane zikiri shine karatu alqur'ani da kuma salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wani hanya nan na samun arziki, kaga istighfari, kaga salatu annabi, riƙe. Wallahi duk wanda ya ce sai ya ga bayan ka, sai dai cikin sallah in kana gaba maciyaci ya tsaya baya.
Na'am.
Kwarai da gaske istighfari. Kai ni ko tashi ne na ji aljihuna ya kasa, bakin da na riƙe kahin zuwa sha bin nan ko haba mala, ai har buƙata ta biya, hada bonus bisa wallahi. Wallahi ai gashi nan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilu samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. To duk mun san wannan ha, amma zaka ga to mala istighfarin nan ana ta yi.
Ana ta yi amma har yanzu.
Mu yanzu ai ko hamdallah ta munahici cewa to wallahi alhamdulillah munafiki ba da gaskiya ba kake da alhamdulillah da gaskiya kika ba haka zaka ga yadda ba.
Na'am.
Kwarai da gaske dai alhamdulillah mu ta zama ta munahici. Eh, ba da gaske ba ne ba muke. Wa ma qadarullah haqa qadarihi, ba mu girmama Allah ba irin yadda ya dace mu girmama shi. Kaga istighfarin nan ka riƙe. Ai ga wannan Allah ya ce ku tuba, Allah mai gahara ne. Mi zai muku? Zai sabkan muku da ruwa. Ba kuɗi ba ne ba, Allah zai baka. Aihuwa ce, Allah zai baka. Jardan jardan, motoci motoci, duka Allah zai baka in ka riƙe istighfari. Daga ka tashi ka ji garin yayi zahi, kawai kama dan lokaci kaɗan, amma ka yi da gaske, kaka ce to bari mu gwada, akan ma ka gwada to.
In ma dai ka kawo nan ba ka.
Kuma kaka sa shakka, dan manzo Allah ya ce, Allah ya ce ana inda zanna abdi, ina inda bawa na ya zace ni. In dai kai tunanin yanzu in ka roki Allah zai biya ma, wallahi yanzu zai biya ma. Amma in ka ce to ko sai baɗi ko to kuma sai ho baɗin, in ka ce kuma bari mu gwada, to ita gwada wai. Ai za ka ga ba wai Allah ba, ko ɗan iska boka maciyaci wanda ya kowa lalacewa cikin mutane, in zai baka kawo ka ji tsoro, kana zuwa ka ce shi da mari, to shikenan shi ma ya ji tsoro saboda ga ka zo ka mare, to sai fafure haka yake cewa, ko ba haka nan ba ne ba?
Na'am.
In ka ji tsoro wannan dagumin baya aikin banza, aikin wuhi. To ƙarhin hali ya zama na muna kyautata ma Allah zato. Allah kai dai ba maciyaci ba ne ba, Allah kai mai arziki ne, na san da ka ganna haka kuma ka bar ni haka, Allah hakan shine yafi zama alheri a gare ni. Kullun ka nan ka kyautata ma Allah zato, ko ba haka nan ba ne ba? To shi Allah kai dai ka san shi ba maciyaci ba ne ba, ko kuma kuɗin ba sun ƙare ba ne ba, matsayin ba ya ƙare ba ne ba, kuma kake a haka. Kawai ka roki Allah rihin asiri, shikenan kawai. Kenan uwa, ana son mu dage da istighfari cikin wannan wata. Kalli Aisha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya datar da ni da Lailatul Qadr, me ya kamata in ce? Yace ke ce Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afuwa, fa afu anni, ya Allah kai muna afuwa. Ko ba haka nan ba ne ba? To kun ga mu rinka yahe ma junan mu ko, sannan mu roki Allah ya yahe muna.
Ka ji fa duk wannan lailatul qadar da zaka ga mu in mun je kawai zaka ga da an hasko ma wani mala a cikin zuciyar shi tun harko har ƙarshe bai rate ba, amma kawai duniya yake roƙo. Ko ba haka nan ba ne ba? Zaka ga wani malam duk abin da kake kai yanzu kana kallon a duniya da haka kai inda ya kai da kai shikenan, amma shi kuma sabida abin a hannu ne yake ba a zuciya ba, har yanzu yana kallon da saura. Ko ba haka nan ba ne ba? To ina ba mu shawara wallahi mu dage da roƙo aljanna da kuma rihin asiri duniya da lahira, dan ita dukiyar nan duk sai ka gama tarawa wasu ne kake magadi ka tafi ka bar musu. Yanzu ma da kake rayu kake more ma cikin ta? Duk wani mai kuɗi fa ɗaki guda ne yake kwana, ko dubu ya gina. Na ranar nan na ji wani malami na zai ce duk wanda ka ga ya shekara 60 yana gina gida mahaukaci ne. Ce a ya ce to kwana nawa mai saura da shi har ya baje tsohon gidan shi ya gina sabo. Wai na kalla akwai hauka ciki. Kuma lallai za ka ji magana ta girma, amma in ka nazarta za ka ga haka nan ne. Ai kawai malam ka gina can. Yau ka kalla in mutum na gini bai cin mai kyau bai sha mai kyau, kullum tun safe yana hankalin shi har maholki zai rinƙa yi ginin shi. To ka fara kai gini, ka fara kai siminti, ka ma sai hilin da za a gina ma aljanna can, mi ka kai, ka sai waya, ka kai birgi, ka duk ka ba mai wannan ha ginan na lahira. Bal tu'sirunal.
Na'am.
Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan gidan muke ta ƙoƙarin mu gina, sai ka je na a'a fencir innan yatsuwa nawan ginin ma irin kaza nake so, ya wancan wani iri kake so? Ko ba haka nan? Ko shi ba ka so? A inda yana so malam da ya kira injiniya mai play. Wannan ke nuna mun ɗaya nisa da aljannan nan, saboda mi ba ta ma cikin program ɗin. Yau ka lura duk wani neman kuɗi da muke a rayuwa, na farko in ka samu kuɗin na farko abin da za ka yi cikin kuɗinka shine ka ci ko? A? To yanzu in ka ci, saura ya bi jikinka ko? Sauran ka yi mi? Ka yi kashi. Akwai wani amfani da kake da cikin kashin? Babu. Wanda ya bi jikinka ka mutu a sami ƙasa ta cinye. To ga mini mai ribar ka, sai wanda ka bari ko sai a raba a ba magada su ci banza, kuma Allah ya tambaye ka kai ta ina ka samu kuɗin. Ko? Yaro ya wuce ga uban shi na kilga kuɗi ya ce in baba ya mutu akwai hayaka. Eh ƙwarai da gaske, giwa ta faɗi a sha nama ko?
Na'am.
To shi yasa in Allah ya baka dukiyar ka wallahi ka more muta, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka gina mai kyau, kuma ka taimaki addinin ka, ka taimaki danginka. Shine kawai bakin wannan duke, kahin ka kama wasu sun kama kuma sun tahi. In na zo misali, ina ba da misali da wani bawan Allah nan garin, wanda yau ni na san ba a ce kai ba ne ba, a ce ma kana da alaka da shi kana jin daɗi. Ka ɗauki misali masallacin Jingili, a ce kakanku ne kawai, da Allah ba akwai daɗi ba, bai bar muku abun haɗi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ina masu kuɗin da suka yi zamani da shi, duk ma amince da wa'ansunsu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma ga ya muni wancan nan da shekara nawa an taɓa cika wa'in masallacin? Ko sallah sai dai a cika su da wasu abubuwa, amma dai tsagwaron mutane ba su cika wa'in masallacin. To yanzu ba wai a ce ba, a ce ma kakanku ne ba akwai daɗi ba dan Allah. To dan me kai baka niyyar kai? Ai ana ba da labarin yadda ya gina, ya ce ya kwamace ma ko da dukiyar shi ta ƙare kaf wurin gina masallacin ta ƙare, kawai ya ɗauka sai ya yi. Allahu akbar. To ai kaga an ci riba. Mu masu imani ya kamata mu gane Allah ya yi ciniki da mu. Inna Allah ashtara, Allah ya ce ciniki, ya yi ciniki da masu imani sun ba da ransu da dukiyarsu. Shi yasa Allah ji kammala Albani ya ce mun ce muna addini da gaske, to kalle da Abubakar yayi. Abubakar me da aka ce ana neman taimako addini, dukiyar shi kaf ya kwashe ba addini. Mun kuma yanzu masallacin ma sai dai a ce Larabawa su zo su gina mu. Mu ko nan ko tafi ba mu iya samun masallacin mu. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau makarantu sai da a ce Larabawa su zo su gina, rijiyoyi sai dai wasu su zo su gina mu. Wai babu masu kuɗi ne? Koko?
Ko ba mu samu. Na'am.
Koko ba a sa aljannan ne? Anya ana so. Kai.
Ana so.
Yoni ga nake irin ginin da masu kuɗin mu suke yi, duk mara ɗaya ba ka samu masallaci mai irin wannan ginin. Ko ba haka nan ba ne ba? Yo masallaci ne ma ke da kilmatizar nan Maraɗi.
Rigagge ne.
Ilgagge ne, amma ɗakunan su da gidajensu.
Suna da yawa.
A?
Suna da yawa.
To neman ho aljanna nan ba ho kawai ba Allah ba mu aljanna amin. A'a, kalli yadda sahabbai suka, Usman annabi ya ce ya siya aljanna da kuɗin shi. Ko? Ashe ana siya aljanna da kuɗi. ‘Yan uwa mu dage dai, lokaci na ta tahiya ko? Kuma haka wancan lokacin namu na mutuwa na ta matsawa, ko ba haka nan ba ne ba? Eh, ya zamana mu dage dai mu yi wasu ayyuka cikin wannan wata wanda ba mu sani ba shekara mai zawa da mu ko ba da mu ba. Sai abu na gaba shine ni wanda muna ta magana kan shi shine as-sadaqatu wal ihsani ila al-fuqara. Yin sadaka da kyautatawa ga wanda suke mabukata ne. Kakka ce to mu malam wannan al'amari ni ma malam ya nike ƙoƙari a cikin nakan kai ƙoƙari kai ma ka ba da. Abu na farko ka kyautata ma iyalanka. Gidanka a rinka cin mai kyau ana shan mai kyau. A wani mai gida na ga tunda watan nan ya kama kullum abin ya sauya, to ke ba azumi ba ne ba, kowa na neman aljanna ne sai ya tsaya in lalace ko bakin ciki kike mun.
Na'am.
Ko ba haka nan ba? Kaga su ma matan nan hona mu zaka ga wallahi kaɗan suke nema aljanna. Wai sai dai ta ce to ai akwai ladar da huwa cikin na mai gida bari in yi sadaka, ke shi kenan kin kare a sadaka cikin na mai gida. Koko Khadija fa da kuɗinta ta hito ta taimaki addininta, su kuma hata wannan zamanin da kaga matsalar su yanzu ba azumi sallah na tawa ba, ita yanzu babban matsalar ta, babban abin da za ta tada ma hankali, to kaga ga yara ka yi ƙoƙari ka siyo shaddan nan tun da wuri, ka san telolin nan akwai su da foran nebu. Ke yaya uwa gida miki rahama fa Allah ke hin haba kuma na san da rahama kai dai kuma dimke shi ma ayi ƙoƙari a samu.
Na'am.
Ko haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Ka nuna mu a'a wannan watan ba haushi ba ne ba, kayan sallah shekara nawa muna sawa, ko ba haka nan ba ne ba? In ma ba sallah bace ai muna sa kaya. A'a, babban abin da ake so cikin watan nan shine a inta ka daga wata zuwa aljanna. Abin da ake rabawa na alheri kai ka samu shikenan kawai. To ƴan uwa mu dage da sadaka cikin wannan watan. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce kyautar shi ta hi kowane lokaci lilimkuwa a cikin watan Ramadan. Haka mawaki ya ce. Ya ce kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane iska ko gulbi. Iska ma bai kyautar manzo Allah ba, ya ce in ya tuno ka baya barin sai ka zo. In ka zo wurin shi kuma baya waɗin sai jibi. Ya ce kyauta wurin shi waye iska ko gulbi. Ya ce ai da manzo Allah da kuma biya ma masu buƙata bukatocinsu. Wani yana da ordonance ka taimake shi. Wani yana likita yana cikin matsala ka taimake shi. Wani matsalar shi yanzu ga sallah ta zo yana tunanin shi talaka ne wani irin abinci ma zai yi gidan shi, ka taimake shi in kana da hali. Shine abin da ake so mu, shine halin da magabata na kware suke. Wasu ma in azumi ya zo zaka ce dukiyar ma ba su santa. Kawai in kaga ana kyauta zaka ga kamar ba a so. Mu kuma nawa sai kaga wani mutum ya tara ko ya baku jikka biyu zakka, ƙarya kake yi wallahi. Jikka biyu zakka?
An jika jika sun.
A baka isa ba. A haba malam. Ai sai justice ni da kai.
Kuma a ce ka yi haƙuri ba kasuwa.
Ai ba za a taɓa samun kasuwar ba. Kaga wannan akwai asara cikin masu zakka irin haka. Na farko dai zakkarka ba ta yi ba dan baka yi bai da Allah ya ce ka yi ta. Ƙwarai da gaske ba ka yi bai da Allah ya ce a yi ta. Mu kuma sannan wanda ba mu kai halin zakka ba mu ba da cikin abin da Allah ya hore muna. In ka je aikin haji, wanda suka yi aikin haji zaka ga ana abinci mai daɗi na alfarma a harami ko? Ba har gwamnatin ka ce ni shafa na ji motar nan tana wani ƙara. Sai ya ce ai wani abu ne jaka 50 yake, sai ka ce to ba matsala a sauya.